بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف.
Ubangiji subhanahu wata'ala a jiya ya yi narko akan waɗanda wato suke ƙin fita yaƙi. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyace su kan a zo a fita, su dinga uzuri na ƙarya suna zuzzuƙewa. To sai kuma aka samu waɗanda su kuma suna son su je yaƙin, amma Allah ya san ba su da guziri, ba su da abin hawa, ba su da tanadin da za su iya zuwa yaƙin. Kuma suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna kuka, suna zubar da hawaye kan sun nemi cewa gashi ba su da halin da za su iya tafiya yaƙin nan, ba su da abin hawa. Suka nemi shugaba alaihi salatu wasalam ya ba su abin hawa su hau a tafi da su yaƙi, ba su da shi. Saboda haka suka dinga kuka, suke ta kuka, suke ta kuka. To shine Allah yake cewa waɗannan babu laifi, babu hanya ta riƙo da laifi a kansu, kuma sun yi abin da Allah yake so. To tafarki na kamu da laifi ya tabbata ga waɗanda suke zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna mawadata. Allah ya ba su wadata, ya ba su abin hawa da za su hau zuwa yaƙin nan, amma su ma sun ki zuwa yaƙin, sun zarje wa kansu, sun zaɓa wa kansu zama tare da waɗanda ba sa zuwa yaƙi, na daga ƙananan yara da mata da tsofaffi da marasa lafiya.
نعم. وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Waɗannan Allah ya ɗaure cikin zukatansu, amma ba sa fahimtar haka.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم.
Za su dinga uzurin ƙarya gare ku idan kun dawo zuwa gare su.
قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم.
Ce ne ku daina hanzarin ƙarya, ba za mu sake gaskata ku ba.
قد نبأنا الله من أخباركم.
Wallahi Ubangiji ya labarta mana labaran ku.
وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Da sannu za a fallasa aikinku, Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su fallashi aikinku, sannan a mayar da ku zuwa Allah masanin asirin fake da na sarari, kuma ya ba ku labari da abin da kuke aikata wani munafunci, kuma ya saka muku.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس.
Da sannu za su dinga rantsuwa ƙarya gare ku idan kun koma zuwa gare su don ku rabu da su. Za su dinga muku uzuri na cewa ga abin da ya hana su zuwa yaƙin Tabuka, don ku rabu da su, ku bijire ga barin zargin su. To ku rabu da su, hakika su dai dauɗa ne, najisa ne.
ومأويهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Jahannama ce mako masu don sakamakon abin da suke aikatawa na munafunci.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضي عن القوم الفاسقين.
Za su dinga muku rantsuwar ƙarya don ku yarda da su. To in ma ku kun yarda da su, lalle Allah baya yarda ga mutane fasikai.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Lalle Larabawan ƙauye su suka fi dacewa da su zama ma'abota tsanani a cikin kafirci, ma'abota ƙwarewa cikin munafunci, saboda bushewar ɗabi'arsu da kuma nisan su ga barin jin Alƙur'ani, ba kamar wanda kullum suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma su ne suka fi dacewa da ya zama ba sa sanin hukunce-hukunce na iyakoki da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin Alƙur'ani, domin sun yi nisa ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والله عليم حكيم.
Ubangiji masani ne da halittarsa, mai hikima ne cikin tsarinsa a gare su.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر.
Akwai daga Larabawan ƙauye wanda yake riƙon abin da yake ciyarwa a cikin taimakon addinin Allah, yana ganin wannan abin kamar hasara ne, kuma yana sauraron musiba ta faɗa muku daga musibin zamani, ko a nasara da ku a yaƙi, ko kuma fari ko waninsa.
عليهم دائرة السوء.
Waɗannan mummunan makoma ta tabbata a gare su.
والله سميع عليم.
Ubangiji masani ne da halin zukatan bayansa, masani ne da komai na ayyukansu.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول.
Akwai daga Larabawan ƙauye wanda yake ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, irin ƙabilar Muzainatu da kuma Juhainatu, kuma suna riƙon abin da suke cewa cikin addinin Allah, suna riƙonsa kusanci ne zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma samun tsanantuwa zuwa samun addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ألا إنها قربة لهم.
Na lalle wannan ciyarwa ta su ta kasance kusan samun kusanci ne gare su zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
سيدخلهم الله في رحمته.
Da sannu Allah zai shigar da su cikin aljannarsu.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne ga ma'abota da su, mai jin kai gare su.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Wanda suke na farko-farko a cikin musulunci, muhajirai kenan, wato wanda suke marigaya na muhajirai din da kuma ansaru, dukkaninsu da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ran alkiyama, Allah ya yarda da su. Allah ya dunkule su, ya ce ya ba su yarda su tun a duniya. Sun yarda da abin da Allah ya tanada musu na sakamako kyakkyawa, shi kuma Allah ya amince da abin da suke dan shi ya karɓa. Wannan shine abin da wato Shehu Dahiru Feramma yake cewa sahabbai sun samu wani kambi na daraja na ɗaukaka wanda wani su bai samu ba a cikin suratul Tawbatu. Gashi akwai kuma wato za a sake ganin wannan a cikin suratul Fath a gaba. Fi suratul Fath lahum wat tauba burhanu fadlin la yuthabu sawbahu. A cikin suratul Tauba da kuma suratul Fath, Allah ya ba da wata kima da martaba da daraja da ya baiwa sabon manzon Allah wadda ba iya tadda kwatankwacinta. Ga su dai, ya ce da muhajirai da ansaru da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ran alkiyama, Allah ya yarda da su. Yadda da kowa ya kai, sai dai ka dinga cewa a roƙa maka Allah ya baka, ka roƙa kanka kuma ne roƙa maka, amma su Allah ya ce ya riga ya ba su. Allah ka yarda da mu albarkacin su.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Kuma ya musu tanadin aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su dawo cikin su har abada.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
وممن حولكم من الأعراب منافقون.
Daga wanda ke daura da ku na Larabawan ƙauye kuma akwai munafukai.
ومن أهل المدينة
Kuma daga cikin Madinan ma akwai munafukan.
مردوا على النفاق لا تعلمهم.
Waɗanda sun dilme a cikin munafunci, ko ba ku san su ba.
نحن نعلمهم.
Amma Allah ya ce ya san kayansa.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Da sannu za mu yi musu azaba sau biyu. Azaba ta farko shine mu kunyata su, mu tona musu asiri, ku gansu cewa duk kowa ya san cewa munafukai ne. Sannan kuma mu ba ku dama ku kashe su a cikin yaƙe-yaƙe da ake. Ga kuma azabar lahira a mara ta biyu ɗin. A mai da su zuwa azaba mai girma.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا.
Da waɗansu mutane da suka yi furuci da zunubansu akan ba su fita yaƙi zuwa Tabuka ba, suka cuɗanya aiki kyakkyawa da kuma wanda yake mummuna. Sun aikata aiki mai kyau kafin wannan, kuma rashin zuwa yaƙin nan na Tabuka ya sa sun aikata aiki mara kyau.
عسى الله أن يتوب عليهم.
To su waɗannan ana ƙaunar Allah zai karɓi tubansu.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Ita wannan da ta gabata ta sauka akan Abu Lubanata radiyallahu anhu da waɗansu mutane wanda suka ɗaure kawukansu a cikin al'amudai na daga al'amudin Madina, sanda suka ji abin da Allah ya narko da shi kan wanda ba su fita yaƙi ba. Suka ce sun ɗaura kansu a wannan al'amudai, ba wanda zai kwance sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma da wannan aya ta sauka cewa Allah ya musu afuwa ya karɓi tubansu, manzo Allah ya je da kansa kuma ya kwance su. Ka karɓa ya sallallahu alaihi wasallama, ka karɓi zakka daga cikin dukiyoyinsu wanda za ka dinga tsarkake su da ita. In ka karɓa, ka dinga musu addu'a ya sallallahu alaihi wasallama, kuma ka dinga nema musu rahmar Ubangiji.
إن صلواتك سكن لهم.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, addu'o'inka nutsuwa ne gare su, wanda duk ya masa addu'a ya gama samun nutsuwa.
والله سميع عليم.
Ubangiji mai jin abin da ake faɗa ne, masani ne da bayansa.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Ai sun sani Allah ne sarkin da ke karɓan tuba daga bayinsa, shine wanda yake karɓar sadakoki, kuma lallai Allah ne mai yawan karɓan tuba bayinsa, shine mai rahama gare su.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga yawon mutane baki ɗaya, ka ce da su kowa ya aikata abin da ya so, da sannu Allah zai bayyana aikin ku, manzon Allah ma zai bayyana aikin naku, mumine ma za su bayyana. Allah ya nuna wanda ya aiki dan shi kuma ya samu albarka daga Ubangiji.
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Kuma da sannu za a mai da ku zuwa Allah masanin asirin fake da nasarari, sannan ya ba ku labari da abin da kuke aikatawa.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم.
Sannan kuma akwai waɗansu daban wanda lamarinsu ya tabbata abin mayarwa ya zuwa hukuncin Ubangiji, in ya ga dama ya musu afuwa, in ya ga dama kuma ya musu azaba. Su ne Muraratu ɗan Rabi'u da Ka'abu ɗan Maliku da Hilalu ɗan Umayyatu, wanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka ɗin ba dan munafunci ba. Allah ya san cewa ba munafunci ne hana su zuwa ba, kawai sun ƙi zuwa ne don son hutu da kuma gudun wahala.
والله عليم.
Gudunmawa na mayaƙan da suke so a kawo musu wanda za su yaƙi manzon Allah da su, a nan za su ɓoye su. Sun nemi taimako daga Sarki Kaisaru a kawo musu rundunar yaƙi wanda za su haɗa ƙarfi don yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan masallaci a nan suke so su dinga ɓoye waɗannan mayaƙa, kuma su dinga raba kawukan kalmomin musulmi da wannan masallaci nasu. Da kuma dakatarwa ga wanda zai yaƙi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى.
Kuma bayan Allah ya tona musu asiri cewa wannan masallaci masallaci ne na sharri, za su zo su dinga maka rantsuwar ƙarya, suna cewa wallahi ba su nufi komai akan samar da wannan masallaci ba sai kyakkyawa, shine yalwatawa ga musulmi.
والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ku ya shaida cewa wallahi su maƙaryata ne cikin wannan magana tasu.
لا تقم فيه أبدا.
Saboda haka sai suka zo suka lallabo, suka ce wasu na so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ya je ya buɗe musu wannan masallaci. Allah ya ce ina, har abada kar ka shiga wannan masallacin, balle ka tsaya a ciki, balle ka sallah cikin sa.
نعم، لمسجد نسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه.
Aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan umarni da Allah ya masa cewa ba shi ba wannan masallaci, kada ya sa kafarsa a ciki don ya tsaya ya sallah a ciki. Shi kenan sai aika sahabbai suka je suka rushe wannan masallacin, suka tattara mabulallukan suka ƙone, aka mai da wajen masallacin ya zama gurin zuba juji. Allah ya ce masallacin da aka assasa gininsa akan tsoron Allah a farkon ran da ka shiga Madina shine masallacin Quba, shi yafi cancantar ka tsaya a ciki ke sallah ya sallallahu alaihi wasallam.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا.
Wannan masallaci na Quba yana nan da ya wuce kilomita 3 ko 4 tsakaninsa da Madina ba. A nan aka fara wato sallar Juma'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a Quba sanda ya bar Makka ya tafi Madina. To ya shiga Madina din sai ya fara sauka a Quba. Ya je ranar Litinin, ya zauna Litinin a nan, Talata, ran Laraba to shine sai ya yi sallar Juma'a, ran Juma'a, Laraba, Alhamis, Juma'a. To sai wannan sallah ita ce farkon sallar Juma'a da aka yi a masallacin Quba. To shine wannan masallaci manzo Allah, Allah ya sa yake kaunarsa, yake son sa. Ya zama duk ranar Asabar yakan tashi wani lokaci sai ya hau abin hawa sai ya tafi masallacin Quba, ya je na fulfuli a ciki. Wani lokaci kuma da kafa ma yake tafiya daga Madina ya je a kafa ya shiga ciki na fulfuli a ciki. Kuma ya ce duk mutumin da ya je ya samu sallar nafila raka'a biyu a wannan masallaci na Quba, Allah zai ba shi ladan kamar yayi umra, kamar kayi umra. Daidai kake wanda ya umra, ya yi dawafi, ya yi sa'ayi, ya yi abin da ake na umra. Ina nan a Madina.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا.
Kuma shi wannan gari, wannan unguwa ta Quba, akwai waɗansu mazaje wanda suke son tsarkaka, suna ƙoƙarin yin tsarki. Ibn Huzaimah, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo cikin sahihinsa daga Uwaimiru dan Sa'idata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin wannan kirari da Allah ya yi cewa a Quba ɗin nan akwai mazaje yuriduna an yatahharu, suna son su dinga tsarkaka a cikin ibadodinsu. Shi manzo Allah ya taka ya je musu, ya same su a wannan masallaci na Quba. Ya ce Allah ya sauka mun da aya ina yabo a kanku akan kyautata tsarki, ku kuma me kuke haka? Suka ce wallahi ya Rasulullahi, ba mu san wani abu da muke yi ba illa kawai dai mun san muna da waɗansu makota na Yahudawa, sai muka ga idan sun yi bawali ba sa tashi, bawalin yana yarari, suna haƙura sai ya gama ɗigewa baki ɗaya, su kawo 'yan duwatsu su ɗaɗɗauke wannan ragowar fitsarin, Sannan kuma su kawo ruwa su wanke. Haka ko da bayan gida suka yi, suna gogewa, su goge, su goge, sannan kuma sai su kawo ruwa sai su wanke. Shi ne sai mu muka irin abin da suka yi. Sai shugaba ya ce to wannan shi ne abin da suke yi wanda Allah ya munna da shi, kuma kuke yin sa, to ku ci gaba da shi.
نعم.
Wannan yana gwada mana kenan wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-hikmatu dalatul mu'mini aina ma ra'aha fa huwa aula biha. Ita hikima kamar wani abu ne na mumini wanda ya sabace masa, inda dai ga abarsa to shi fi cancanta ya riƙe kayansa. Ga wannan aiki na yin tsarki mai kyau, to Yahudawa ne aka samu wannan abu a gurinsu. Da wasu musulmi suka gani suke kwatantawa, suke yi, suke yi, sai Allah ya saukar da yabo akan wannan abin da suke yi. Bayani zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi diddigi sai da ya samo suwaye suke wannan tsarkin, ya samo su. A ina ko koya? Suka ce Yahudawa ne suka koya mana, a wurin su magani. Ce to ku ci gaba da shi. Ashe kenan shi musulunci kullum abin da yake nema, ina alkhairi yake, ina aiki kyakkyawa yake. Inda duk aka samu aiki kyakkyawa, alkhairi mai kyau, to su ake ka riƙe shi, ba tare da duban cewa ko ba Yahudi ne ko ba Nasari ne ko waye ko waye ko waye. In dai abin nan mai kyau ne, ka kama shi ka riƙe shi. Kamar hikima ce. Eh, shine abin da shugaba yake faɗa. Ita hikima wani abu ne na mumini wanda ya ɓace masa. Saboda haka din da ya ga abinsa, shi ya kowa cancanta riƙe abinsa. Eh.
والله يحب المطهرين.
Allah yana son masu tsarkaka a cikin wato duka abin da yake na najisarsu.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هير فانهار به في نار جهنم.
Yanzu masallacin da aka asasa ginansa akan tsoron Allah, shine masallacin Quba, shi yafi alkhairi ko kuwa wanda aka asasa ginansa akan gefen rami rusasshe na wuta, wanda ya so ya rubta da maginansa zuwa wata jahannama? Ai wanda aka asasa ginansa akan tsoron Allah shi yafi cancanta kuma shi yafi kyau a je a tsaya cikinsa.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ba ya shirya mutane azzalumai.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم.
Wannan masallaci na wato Diraru wanda suka gina su waɗannan wato munafukai, ba zai gushe wannan masallaci ba yana abin riba da shakka a cikin zukatansu, sai ran da aka yanyanke zukatansu ya zama sun mutu.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne shi da halittarsa, gwani ne cikin tsarinsa da su.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Wallahi Allah ya sayi rawukan muminai da dukiyoyinsu, da ya siya kuma da me ya biya su? Ya biya su da aljanna, da cewa lallai wanda ya tafi jihadi ya wato ciyar da dukiyarsa ko ya ba da ransa, to sakamakonsa shine aljanna. Suna yaƙi don taimakon addinin Allah, ko su kashe ko a kashe su. Kuma wannan alƙawari ne wanda Allah ya alƙawarta shi, ya kuma tabbatar da shi tabbatarwa a cikin Attaura da Injila da kuma Alƙur'ani.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Ba mafi cika alƙawari daga alƙawarinsa daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai ku yi albishir da wannan ciniki wanda kuka yi shi da Allah, kuka yi kulla ciniki da tsakanin ku da shi, dan sai ya cika muku, sai ya saka muku.
وذلك هو الفوز العظيم.
Wancan nan ka shine rabo mai girma.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
Ga wata ladifa mai ban sha'awa a baya. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum. Allah ya sai rawukan mu'minai. To sai mu ga a nan Allah bai ce ishtara qulubahum, bai ce ya sai zukatansu ba. Ita zuciya tana da wani makami mai daraja gurin Allah subhanahu wataala, tana da kima sosai sosai. Saboda haka ita zuciya Allah ya bata dama tasa ce, dama tasa ce. Saboda haka da ya tashi siya sai bai siye ta ba, sai anfusu, bai sai qulubu ba. Ita zuciya ta fi kusa da Allah subhanahu wataala a cikin halittar mutum daga kowane abu nasa. Ita ce shugaba yake cewa inna fil jasadi mudghatan idza saluhat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat Fasal jasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. In ta gyaru komai ya gyaru, in ta ɓaci komai ya ɓaci. Saboda haka, saboda tsadarta a gurin Allah, shi sa Allah ya tashi ya bai siye ta ba, sai ya bata. Dama ita wannan tasa ce, tasa ce. Kamar da yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. To taqwan nan ai tana cikin zuciya. Wani yana nuna mana girman zuciya da matsayinta a gurin Allah subhanahu wataala. Dama tasa ce, bai ba dan adam ba. In dai ta gyaru tasa ce, amma rai sai ya siya. Zuciya ku dama tasa ce, ya bar wa kansa za ta sai ta.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
Waɗanda Allah yake wannan ciniki da su ya siya ya biya su ne masu yawan tuba daga shirka da munafunci, masu bauta masa da tsarkake aiki, masu yawan godiya gare shi a kowane hali, masu yawan azumi, masu yawan ruku'u wato sajada a cikin sallolinsu, masu umarni da kyakkyawa, masu hani ga abin da yake mummuna, masu kiyayewa ga iyakokin Allah a cikin hukunce-hukuncensu da ayyukansu.
وبشر المؤمنين.
Kai albishir ga muminai ya sallallahu alaihi wa sallama da aljanna.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Ba zai kamata ga annabi ba ko kuma waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su nemi gafara ga waɗanda suke mushrikai, ko da mushrikan nan sun kasance ma'abota kusancin zumuncin su ne, bayan ta bayyana gare su cewa su 'yan wuta ne.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
Kuma shi ma neman gafaran nan da Annabi Ibrahim ya yi ga baffansa bai yi shi ba sai bisa alƙawari wanda dama ya riga ya masa wannan alƙawarin ne, don ya cika alƙawari ne kawai yayi.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه.
Amma shi ma duk da haka, daga sanda ya bayyana gare shi cewa shi wato ya mutu akan kafirci, magauci ne ga Allah, bai ba da gaskiya da Allah ba, to sai ya kuɓuta daga nema masa gafarar Ubangiji.
إن إبراهيم لأواه حليم.
Wallahi Annabi Ibrahimu mai yawan mai da lamarinsa ne zuwa ga Ubangiji, sannan kuma wato mai tsananin addu'a ne, mai sunkuyawa ga Ubangiji.
أكبر. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هديهم حتى يبين لهم ما يتقون.
Ubangiji bai kasance yana batar da mutane ba bayan ya shirye su har sai ya nuna musu abin da za su ji tsoron Allah ta kansa.
إن الله بكل شيء عليم.
Wallahi Allah masani ne shi da komai.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت.
Wallahi mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Ubangiji, shine mai kashewa, shine mai rayawa.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ya ku mutane, ba ku da wani majibancin lamari ko mai kiyayewa ba Ubangiji ba.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم.
Wallahi Allah ya karɓi tuban, wato Allah ya tabbatar da tuba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad taballahu ala nabi, ba za ka ce Allah ya karɓi tuban manzon Allah ba, ba a faɗar haka, don wannan magana an wuce ta. Sai dai ka ce Allah ya tabbatar da tuba, ya dawamar da tuba a bisa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya dawamar da shi, ai adama taubatahu. Sannan kuma ya karɓi tuban muhajirai da ansaru wayanda suka bi shi a lokacin tsanani, ana cikin tsananin zafin rana da kuma tafiya mai nisa, saboda wato nisan tafiyar da kuma ƙarancin guziri, har ya zama mutane guda biyu za su iya raba dabino guda ɗaya, wanda ya ba wannan ɓari, wanda ya ba wannan ɓari, zama shine a matsayin abinci. Mutum 10 su hau raƙumi ɗaya saboda tsananin zafi da kuma buƙatar abin hawa ɗin. Ya zama ƙishirwa tana sawa ana kashe raƙumi a sha ruwan da ke cikin tumbinsa don kada a mutu. To bayan diga-digi sun kusa su karkace gabaran wato kin fita yaƙin, to sannan kuma suka tuba, Allah ya karɓi tubansu.
إنه بهم رؤوف رحيم.
Wallahi Allah mai rahama ne mai jin kai gare su.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا.
Kuma Allah ya karɓi tuban sahabbai guda uku waɗanda aka bar su ba su je yaƙin Tabuka ba, amma Allah ya san ba sun ki zuwa ne don munafunci don ko don kin musulunci ba, a'a, kawai son hutu ne. Shine Maliku dan Ka'abu dan Maliku, Muraratu dan Rabi'u da Hilal dan Umayyata.
حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا.
Har sai lokacin da ya zama duniya ƙasa ta ƙuntata a gare su duk da faɗinta, ya zama wato ransu ya zama ta yi kunci a gare su saboda an yanke alaƙa da su, an hana kowa ya magana da su tsawon kwana 50. Suka tabbatar da cewa ba wata mafaka, ba wata majuya ga barin Allah sai zuwa gare shi. Sannan sai Allah ya karɓi tubansu, ya datar da su zuwa tuba ɗin dan ya karɓi tubansu.
إن الله هو التواب الرحيم.
Wallahi Allah ne mai yawan karɓan tuba, mai rahama ga bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah da barin saba masa, sannan ku zama tare da masu gaskiya a cikin imaninsu.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Wannan yana nuna mana ita wannan aya ta baya, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina, tana nuna mana muhimmancin wato dangantuwa zuwa bayan Allah managarta. Kada mutum ya yarje wa kansa irin yadda a duniya mutum yake so a ce yana da aboki nagari, to a hanyar lahira ma kar ka yarje wa kanka ya zama ka rayu kai kadai. Lalle ka duba daga cikin bayan Allah managarta, ka danganta zuwa wani daga cikinsu. Shi ne abin da Allah yake gaya mana a nan, masu gaskiya cikin imaninsu. Allah bai ce da mu wa kunu ma'al mu'minina ba, ce ma'as sadiqina fi imanihim. Ga sunan waɗanda Allah ya ba su imanin kuma sun zama masu gaskiya a cikinsa. Irin ayyukan da suka yi na hidima ga addinin musulunci ta hanyar jihadi, ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar tarbiyyar musulmi zuwa samun yadda Allah, Allah ya hore masu sun kai mutane zuwa Allah dubbai dubbai, sun kai su zuwa Allah, sun tarbiyyanci waɗanda suka tarbiyyanta, sun fidda malamai, sun fidda limamai, sun fitar da alƙalai, sun fitar da waliyai, sun fitar da shehunai. To waɗannan duk shaida ce da cewa abin da ke akan su ɗin Allah ya yarda da shi. In ka tashi neman abokin tafiya wanda zaka sa a gaba a cikin rayuwarka ta lahira, to ka kasance tare da su. Ai akwai waɗanda suke wato a iya rayuwarsu a duniya kira suke zuwa shiɗanci, banda abin da za ka yi ka samu hayaniyar duniya da burgewa a cikin duniya, nan ne abin da suka fi karkata. Amma akwai wanda in ka ɗan fara da su, ko ka ji ko ka so, sai ka zama na Allah. Dole sai sun matsa maka, sai ka zama, su koya maka tsoron Allah gwargwado, su koya maka yawaita ambatan Allah gwargwado, su koya maka soyayyar manzon Allah gwargwado. Irin waɗannan bayan Allah to su ake cewa ka zama tare da su. Kuma mun ga waɗanda suka bi su suka zama tare da su, su ma sun zama na gari, sun zama na kirki. To irin su ne ake cewa kar ka yadda ka zauna ka yarje wa kanka rayuwa kai kaɗai, tafi zuwa gare su. Eh, ga sunan da dama Allah ya ba musu. Ko a nan yankin mu kaɗai, ba ma sai mun tafi da nisa ba, a cikin gida mu ɗauki Shehu Mujaddidi Usman bin Fodi radiyallahu anhu, lokacin da ya taso irin yanayin da ya taso a ciki, duniya ta rikice ta hargitse, ya ba da ransa, ya ba da rayuwarsa, ya ba da jininsa akan sai ya gyara wa Allah al'ummar Ubangiji, al'ummar manzon Allah sallama. Ya tsaya ya ta jihadi, ya fita can, ya kai can, a kashe masa wancan, a kashe masa wancan, yana ta ƙoƙarin daidaita wa Ubangiji jama'arsa. Ya yi jihadi, ya gyara musulunci, ya sabunta shi. Wanda wannan hidima da yi wa addinin musulunci ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar jihadi, ta hanyar shiryawa, ta hanyar koyarwa, zuwa yau ana cin amfanin wannan hidima da yawa musulunci. To irin waɗannan sadiƙan su ake cewa ka zama tare da ɗaya daga cikin irinsu. Eh, amma kar ka zama wato ɗaya daga cikin 'yan duniya wanda za su bauɗe da ke zuwa wata hanyar daban kuma. Eh, ka zama tare da waɗanda na Allah ne, Allah kuma ya nuna a fili cewa eh, nasa ɗin ne, dan ya yarda sun yi abin da ko ka ji ko ka so sai ka yarda sun wa musulunci hidima. Eh, na'am.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Ba zai kamata ga mutanen Madina ba da wanda suke daura da ita ne daga Larabawan ƙauye su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ya tafi yaƙi shi kaɗai. Bai kamata kuma su dinga kyama ga kawukansu ba, wato su bace shi kaɗai ba sa taimaka masa.
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح.
Wannan umarni da Allah ya na cewa kada a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'amura, musamman cikin yaƙe-yaƙe, wannan ya tabbata ne saboda su mutane idan suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wani abu na kishirwa ba zai same su ba, ko wata wahala ko wata yunwa a cikin taimakon addinin Allah. Ba za su taka wani guri wanda zai fusata kafirai ba, ko kuma su samu wani magaucin Allah da abin da yake mummuna na kisa ko riba cewa ko ƙwace abin da yake da shi, face sai Allah ya rubuta masa ladan kyakkyawan aiki.
إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Wallahi Allah baya tozarta ladan masu kyakkyawan aiki.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Ba sa wato ciyar da wata ciyarwa, ƙanƙanuwa ce ko babba ce, a cikin jihadi ko waninsa, face sai Ubangiji ya rubuta musu ladan wannan abin da suka aikata. Kuma Ubangiji bai kasance, Allah yana sane da abin da suke yi, kuma Ubangiji bai kasance yana jahiltar abin da suke yi na ciyarwa da taimako a cikin addininsa ba.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة.
To lokacin da aka yi wannan horo na cewa idan shugaba sallallahu alaihi wasallam zai fita yaƙi, kada wanda ya zauna a cikin Madina, a fita a bi shi baki ɗaya, to sai ya zama wannan wa'azin ya tasiri, ya zama idan ya tashi fita din sai a daɗi gaba ɗaya, wato abin Madinan ba kowa. To sai Allah ya ce ba haka ya kamata a yi ba, ya kamata a rage waɗansu wanda za su zama su ne za su zama kamar masu gadin cikin Madinan, tunda ba gaba ɗaya aka fita ba. Akwai mata suna nan an bar su a cikin Madinan, akwai marasa lafiya, akwai tsofaffi. To saboda haka a rage yan waɗansu wanda za su zama za su kula da maslahar waɗanda uzuri ya hana su su fita yaƙin ba.
فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Ubangiji ya ce abin da ya kamata a yi idan dai yaƙin nan ya zama sariya ce, sariya wato yaƙin da ya zama manzo Allah bai fita da kansa ba, ya tura sahabbai ne, to shikenan wannan sai a tafi a tallafawa waɗanda aka ce zai su yaƙin, a je a yi yaƙin. Amma idan shugaba kuma shi sariya kenan ya tura a amma shi na Madina, to sai a rage wasu, wasu na nan tare da shi. Abin da aka samu na sabbin bayanai da sabbin hadisai, to idan waɗancan sun ji yaƙin sun dawo, waɗanda ba su sai su ba su bayani. Amma idan yaƙi ne wanda zai fita da kansa, to wannan a fita gaba ɗaya, sai waɗanda ya rage ce to wane wane ku ku zauna ku yi gadin Madina ɗin.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku yaƙi waɗanda ke gaban ku na kafirai, sannan su dinga samun kaushi daga gare ku.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Ku sani Allah yana tare da ma'abota jin tsoronsa da taimako da nasara.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
In an saukar da wata aya wadda ambaton munafukai yake a cikinta ta Alƙur'ani, daga cikin munafukan zaka samu wanda suke cewa wanne ne ku wanda wannan aya ta ƙara masa wani abu na imani?
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, wannan aya tana ƙara musu imani kuma suna farin ciki da ita.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Amma waɗanda munafunci ke cikin zukatansu, sauka wannan aya ina ƙara musu kafirci zuwa kafirci, sannan kuma za su mutu suna masu ƙin barin duniya.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce ya kuma muminai, shin ba sau duba ku duba ku gani cewa ana jarabar mutane a kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu, a sharrabe su da fari da rashin lafiya, sannan mutane ba sa tuba daga saba ubangijinsu, kuma ba sa wa'azantuwa da abin da ake musu wa'azinsa.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا.
Ai wannan sai mu ce masu 'yan gata ne wanda ake musu ake jarraba su a shekara sau ɗaya ko sau biyu. Mu sau nawa ake jarraba mu yanzu? Kullum aka ban mu da jarrabar 'yan wutar lantarki, ai ya ishe mu jarraba. To Allah kai mana afuwa.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا.
Idan aka saukar da wata sura wadda ambaton munafukai yake a cikinta, sai kaga shashi suna kallon shashi, suna cewa shin wani yana kallon ku? Idan ba a kallon su, sai su gudu, sai su sulale su bar gurin.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya kawar da zakatansu gabanin gaskiya dan su mutane ne wanda ba sa fahimtar shirya.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Wallahi manzo ya zo muku daga cikin kawukanku, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم.
Wanda shi wannan manzo da ya zo muku ga irin kamanninsa, duk abin da wato shi mai tsananin kwaɗayin ya ga cewa kun shirya ne, sannan kuma duk abin da wahalar ku take ciki baya son sa.
بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Sannan shi mai tsananin jin kai ne, mai rahama ne shi ga muminai.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو.
In sun ba da baya gabarin imani, ya sallallahu alaihi wasallam, ce ne musu dai Ubangiji shine guda ɗaya tal, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai.
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Ga Allah ne dogara, shi ne mahaliccin al'arshi mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام ر.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Wadancan ka ayoyi ayoyi ne na Alqur'ani mai hikima cikin ma'anoninsa.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Yanzu mutane suna mamaki dan wai mun aiko mun sako da wahayinmu zuwa wani mutum daga cikinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemi musu wa'azi, yana gargaɗar da su, yana ci yana albishir ga waɗanda suka bayar da gaskiya da cewa wato suna da rigaye managarci daga nan ga ubangijinsu, shine din manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال الكافرون إن هذا لسحر مبين.
Sai kafirai suka dinga cewa wannan Alqur'ani wanda ya ƙunshi wannan albishir ga wanda ya ba da gaskiya da wa'azi ga wanda ya kafirce bai kasance ba sai tsafi ne wanda yake mabayyane.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Wallahi Ubangijinku shine sarkin da ya halicci sammai da ƙasai a cikin miƙidarin kwanaki guda 6, sannan ya yi daidai a cikin al'arshinsa, daidaito wadda shi kaɗai ya san irin yadda take. Babu wani mahaluki wanda zai gaya maka cewa ga irin yadda wannan daidaituwa ta Allah take akan al'arshinsa. Istiwa'i ne wanda shi kaɗai ya san yadda yake. Idan wanda zai ƙoƙarin cewa sai ya kwatanta maka ga yadda wannan istiwa'i yake, to ƙoƙarin nasa zai kai shi zuwa cewa ya nuna maka cewa Allah kuma mutum ne. Zai a ce yana da gaba, yana da kafa, yana da cinya, har da za a ana kwatanta cewa ya zauna ya harɗe. To wannan bai dace da kimar Allah subhanahu wata'ala ba. Shine aikin da su wato Ahlus Sunna wal Jama'a asalatul Asha'ira suka yi, tsarkake Ubangiji daga dukkanin abin da bai kamace shi ba. Duk abin da ya zama sifa ce ta dan adam, to sai a kore wa Allah ita. Kullu nassin aw hama tashbiha, kullu nassin aw hama tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha. Duk wani nassin da zai ba da sifar cewa Allah yana kama da wani abu ne daga na halittu, to shi ke mai tawili, ko kuma ka fawwala wa Allah ka ce baka san ma'anar wannan abin ba, ka nemi kiyaye Allah subhanahu wataala gabarin abin da ba zai dace da shi ba. To kuma ita kalma ta istiwa'i ya yi daidai, dama kalma ce sananniya gurin Larabawa, sana amfani da ita, ba kuma dama kullum za ta nuna cewa ga wani yanayi da wata kama wadda za ka iya kwatanta istiwa'in da ita ba. Akwai betin da suke bayarwa: qadistawa bishirun alal Iraqi min gairi saifin wa damin muhraqi. Wani sarki ne ake kiransa Sarki Bishiru, suke cewa ya yi daidai akan mulkin ƙasar Iraki min gairi saifin, ba tare da yi amfani da wani takobi ba, wa damin muhraqi, ko kuma jini wanda ake gudanar da shi. Istawa Bishirun alal Iraki, Sarki Bishiru ya yi daidai, mulkinsa ya yi daidai kan ƙasar Iraki. To daidaituwan nan da Sarki Bishiru ya yi a kan mulkin Iraki ba yana nufin cewa da kafa ne ko da hannu ya hau ya daidaita wannan daidaituwa ta saba ko daidaituwa ce ta istila'i, wato ya mallaka, ya mallaka, ya tattarar da ikonsu a cikin ikonsa. To irin wannan ma'ana ce Allah yake nufi a nan, istawa alal arshi, ya yi daidai kan al'arshi, ma'ana ya mallaki al'arshin.
Ya mallake shi da dukkan abin da ke tare da shi da halittu baki ɗaya. Ba wata istiwa'i ce wadda za ta nuna maka ga wani yanayi ko ga wani kama wanda za a kwatanta ya ce Allah irin wannan abin ne ba. Duk wannan abin in ka ce Allah ya wannan abin, to wani abu ne wanda dan adam ne yake wannan abin. Shi ko Allah ta'ala Allahu an zalika.
يدبر الأمر.
Allah yana tsara al'amari a cikin tafiyarsa da kuma nasa.
ما من شفيع إلا من بعد إذنه.
Ba wani mai ceto sai da izinin Ubangiji.
ذلكم الله ربكم فاعبدوه.
Mahalicin wannan shine Allah Ubangijinku, shi kaɗai za ku bautawa.
أفلا تذكرون.
Me yasa ba kwa wa'azantuwa?
إليه مرجعكم جميعا.
Makomaku ta tabbata zuwa Allah baki ɗaya.
وعد الله حقا.
Alƙawari ne wanda Allah ya yi shi kuma ya tabbatar da shi tabbatarwa.
إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط.
Allah ne sarkin da yake farin halitta, sannan yake dawo da ita domin tashin alkiyama, dan ya sakawa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa da alhairi.
والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Waɗanda suka kafirce, abin sha ya tabbata gare su na ruwan zafi da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suke kafircewa da shi.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
Shi ne sarkin da ya sanya rana mai zafi, ya sanya kuma wata mai sanyi ƙau, sannan yake gwaggwada wato matafiya ta wato shi wata ɗin a cikin ya shi a cikin manazil guda 28. Ya zama waɗannan manazil guda 28 yana ɓuya a cikin wato ɓuya a cikin wata, sai ɓuya sau biyu idan watan cika zai yi, in kuma zai yi nusan sai ya ɓuya sau ɗaya. Dan yana wannan dan ku dinga sanin adadin kwanakin cikin shekara da kuma hisabi cikin tsare-tsaren rayuwarku.
ما خلق الله ذلك إلا بالحق.
Allah bai halicci wannan wato hikima da ya kaddara wata yake yi don ku dinga samun lissafi da rayuwa ba sai da gaskiya.
نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Muna bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani cikinsu.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Wallahi a cikin sassaɓa wannan na dare da rana, rana ta tafi kaga dare ya zo, dare ya tafi rana ta dawo, da abin da Allah ya halitta a cikin sammai na mala'iku da rana da wata da taurari da wasunsu, da abin da Allah ya halitta a cikin ƙasa na daga dabbobi da duwatsu da koguna da ƙoramai da bishiyoyi da wasunsu, akwai ayoyi masu gwada girman Allah da ikonsa. Amma ba kowa ke ganin wannan ba sai mutane ma'abota tsoron Allah.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Wallahi waɗanda ba sa tsoron gamuwa da mu a tashin alƙiyama, sannan suka ya je wa kansu rayuwar duniya, sannan suka nutsu zuwa gare ta, sannan suke rabkana gaban ayoyin nan namu.
أولئك مأويهم النار بما كانوا يكسبون.
To waɗannan wuta ce makomarsu saboda abin da suke aikatawa na shirka da saɓanni.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, ubangijinsu ina shirye su da imanin nan nasu.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Ƙoramai suna kwarara ƙarƙashin su a cikin aljannan ni'imomi.
دعويهم فيها سبحانك اللهم.
Kiransu a cikin aljanna idan suna son su kirawo abin da suke so izo inda suke, kaya ne ko abinci ne, ba sai sun tashi sun je inda yake ba, sai su ce subhanaka allahumma, abincin nan sai ya zo inda suke, in kaya ne sai ya zo inda suke, idan abin hawa ne sai ya zo, sai su yi abin da suke so da shi. Subhanaka allahumma ita ce wato kamar wani abin remote wanda ake sarrafa abin da ake so a yi da shi a cikin aljanna. Da ka faɗa, abin da kake so sai ya samu.
وتحيتهم فيها سلام.
Sannan gaisuwar 'yan aljanna a cikin aljanna salamun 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 salamun. Ashe kenan magana cikin aljanna da harshen Larabci Allah ya shirya ta.
وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين.
Kuma ƙarshen addu'a su shine godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, sarkin da ya mana wannan baiwa ya ba mu wannan ni'ima ta aljanna.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم.
Da Allah yana gaggautawa mutane irin sharrin garajen nan nasu na abin da suke na sharri, to da ya gaggauta hukunci tsakaninsu a duniya.
فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Sai mu bar waɗanda ba sa tsoron gamuwa da mu suna diriri cewa a cikin shishiginsu.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما.
Idan tsanani ya shafi mutum, rashin lafiya ko kuma tsananin talauci, wannan sakamakon muke aikatawa, muke sakawa maɓannata.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Sannan muka sanya ku masu mayewa bayan mun halakar da mutanen Makka din, don muga ku kuma ya za ku aikata, za ku yi aiki irin nasu ne ko ku za ku ba da gaskiya da Ubangiji.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله.
Idan ana karantawa waɗanda ba sa ba da gaskiya da ayoyin na Alƙur'ani, sai su dinga cewa a zo da wato wasu ayoyin daban ba waɗannan ba, wanda babu laifin ta gumaka a ciki, ko kuma wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musanya ayoyin a karan kansa, ya zo da wani Alƙur'ani daban ba wanda yake laifin ta gumaka ba.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, ai ni ba zai kamace ni in musanya Alƙur'ani daga san zuciyata ba.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ni ba na bin komai sai abin da ake wahayinsa zuwa gare ni.
إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma in na saba wa Ubangiji na.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به.
Gaya musu da Allah ya ga dama da ban karanta muku wannan Alkur'anin ba, sannan da ban sanar da ku shi ba.
فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي.
Ai na zauna cikin ku shekaru 40 kafin a bani Alkur'anin, na taɓa zuwa na ce da ku gashi na zo muku da wani abu daga Allah?
أفلا تعقلون.
To dan me ba ku hankalta cewa tunda na zauna cikin ku shekara 40 ban ce da ku ga wani abu na Allah ya bani ba, yanzu kuma da na kawo bai kamata ku karyata ni ba?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Ba mafi zalunci daga wanda ya kaji ƙarya danganta ta zuwa Allah ko kuma ya ƙaryata da ayoyinsa.
إنه لا يفلح المجرمون.
Hakika lamarin maɓannata ba za su rabauta ba.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم.
Suna bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta amfana musu komai ba, kin bautarsa ba zai cutar da su da komai ba.
ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Suna cewa waɗannan gumaka su ne masu yi musu ceto a gurin Ubangiji.
قل تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض.
To ce ne yanzu ku ne za ku ba Allah labarin wani abin da bai sani ba a cikin samai ko a cikin ƙasai? Ashe akwai waɗansu gumaka wanda ake bauta musu waɗanda Allah bai san su ba, balantana ya ba da labarin su.
نعم، سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ina tsarki ya tabbata wa Allah, ya girmama gabarin abin da suke sirantawa da shi na abokan tarayya cikin bauta.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا.
Da can mutane ba su kasance ba sai al'umma guda ɗaya kan addini guda ɗaya, shine addinin Musulunci, tun daga Annabi Adamu. An ce wato tun daga Annabi Adamu, aka ce kuma daga zamanin Annabi Ibrahimu zuwa zamanin Amru ɗan Lihayyu. Wannan shine mutumin da aka fara bauta wani Allah a cikin zamaninsa, Amru ɗan Lihayyu. Amma da can tun daga zamanin Sayyidina Adamu alaihi salatu wasalam haka abin yake tafe, yake tafe, yake tafe a wato jerin annabawa. Ba san wani abu na bautar gunki ba sai zamanin shi wannan mutumin Amru ɗan Lihayyu. To ana samun wannan, to shine kuma sai mu ji abin da Allah ya ba mu labari bayan haka.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Da ba abin da ake yi sai bautar Allah. To kuma daga baya sai mutane suka dinga sassaɓawa, idan waɗansu sun kafirce, wasu kuma sun tabbata akan musuluncin. To ba dan kalma wadda Allah ya ce ta gabata da jinkirta azabawa zuwa ran alkiyama, da ya gaggauta hukunci tsakanin masu bautar gumaka tun a duniya Allah ya kashe su. Amma sai Allah yake jinkirta musu har sai ran alkiyama, sannan sakamako ya tabbata a ran nan.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه.
Suna cewa me yasa ba a saukowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya daga ubangijinsa ba, irin wato abin da aka biyo annabawan da suka zo wato kafin shi, yadda Annabi Musa yake sarrafa sandansa da hannunsa, ko Annabi Salihu yake sarrafa taguwa. Ko me yasa ba a bashi irin wannan ba? To in banda toshewar basira, ai abin da aka bashi ya fi abin da aka ba annabawan da suke gabansa. Wanda aka bashi wato Annabi Salihu idan ya sarrafa taguwa alayhi salatu wasalam, Annabi Musa ya sarrafa wato sanda da dutsen da yake hannunsa. Duk waɗannan abubuwa ne wanda suke raye a cikin wannan fagen na duniya, a cikin doron ƙasa.
Taguwa daga cikin ƙasa aka fito da ita. Sannan Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana sarrafa shi a hannunsa ne a nan duniya. Shi ko Annabi alaihi salatu wasalam umarni aka ba shi, aka ce ya dubi abin da ba a cikin duniya ta mu yake ba, ya ba shi umarni kuma ya bi umarninsa. Yana daga nan Maka aka ce kalli wata, ishi wata ya tsage, wata ne tsage. Wani annabi ne cikin annabawa ya yi tasirifi akan wani abin da baya cikin doron duniya? Duk abin da ke sarrafa suna sarrafa abin da ke cikin doron duniya ne. Shi ko daga inda yake zai kalle abin da ke sama, sai kai wata tsage, wata kuma ya tsage bi umarninsa. Eh, saboda haka Allah ya bashi irin waɗannan, an bashi abin da ba wani annabi da aka ba irin abin da aka bashi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka toshewa basira ne ma sai dinga cewa ba a bashi sanda ba, ba a bashi sarrafa taguwa ba, wanda aka bashi a mi'raji da Isra'i da shi ya tafi can ya wuce samman, ya ce gashi ga mahalicin su yi abin da za su yi, kuma ana maganar taguwa da maganar sanda. Matsayin manzon Allah ya wuce inda ake zato.
فقل إنما الغيب لله.
Sai ne sanin gaibi ya tabbata ga Allah.
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ku jiran abin da zai same ku na azaba in ba ku ba da gaskiya ba, ni ma ina cikin masu yin jira tare da ku.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا.
Idan muka ɗanɗana wa mutane rahama, wato samun ruwa da kaka, bayan tsanani da ya shafe su, sai su dinga makirci a cikin ayoyinmu da ƙaryatawa.
قل الله أسرع مكرا.
To gaya musu Allah ne mafi garajen sakamakon makirci.
إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Kuma wallahi ku sani manzanninmu na mala'iku su duk suna rubuta abin da kuke makirci da shi, suna rubuta a cikin takardun ayyukanku.
هو الذي يسيركم في البر والبحر.
Shine Allah da yake tafiyar da ku a cikin doron ƙasa sanda kuke tafi a mota ko kan jaki ko kan doki ko raƙumi ko waninsa ko kan jirgin ruwa a jirgin ƙasa ko abin da ke tafiya kan doron ƙasa. Yake tafiyar da ku a cikin koguna kan wato jirgin ruwa kenan.
حتى إذا
Kuma yake tafiyar da ku har ma a cikin sararin samaniya a yanzu, domin wato baharun nan kana zuwa, wato kai abin da Laraba suke cewa da shi wato tashifi, ɗan canje-canje kawai za ka yi, barro baharu, wato ba'in nan kamar da ta ja, Wannan ha'in kamar da shi wa, sai ya zama jawo. Wannan ba'in ta zama jimi, ha'in nan ta zama, sai ya zama jawo. Kaga ya sai rukun kenan fil barri wal bahri wal jawi. Shine mai tafiya da ku a sama, ya tafi da ku a cikin ruwa, ya tafi da ku a cikin doron ƙasa. Eh.
حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان.
Wato su Larabawa gwaninta su da Larabcin wato tana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Idan suka zauna akwai abin da suke ce masa zaurance. Zaurance yanzu wannan abin zaurancen maka yana in Balarabe ya ga dama sai ya zauna, sai da ƙwararrun Larabawan su biyu sai su zauna sai su hira a gabanka, baka san me suke faɗa ba, amma su suna gane abin da suke faɗa. Wata rana wani wato Balarabe da irin wani masu gwanintar su biyu sai suka zo, sai ɗaya sai ya kalli ɗaya a cikin mutane yan wasu, sai ya ce masa Suhair, Suhair. Shi kuma sai ya ce masa bit bihi. Eh, Suhair bit bihi. Eh, me suka faɗa kenan? Eh, to wai da ya zo kallonsa sai ya ce masa da daddare ne, sai ya ce masa Suhair wai bi khairin, bi khairin, bi ɗin na sai mai ta sa bi khairin, sai Suhair, Suhair. To shi kuma ya gane tasihifi aka yi, zaurance ne, wato ba ce aka mai da ta sa. To sai ya gane, sai ya ce masa bit bihi, kai ma ka kwana da wannan alkhairin. Bi khairin ka kwana da, sai ce kai ma bit bihi, kai ma ka kwana da shi. To irin wannan zaurancen ne. To da ka yi shi sai ga abin ya fito. To irin in kai wa Qur'ani wannan zaurancen sai ya baka cewa Allah ne mai tafiyar da mutane a ƙasa, a ruwa, a sama. Na'am.
حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف عاصف وجاءهم الموج من كل مكان.
Har sai kun kasance a cikin jiragen ruwa, Iska tana kora jiragen nan suna tafiya a cikin nutsuwa da iska mai taushi, suna cikin farin ciki da ita, sai kuma iska mai ƙarfi ta zo wadda za ta kakkarya wannan jirgin ruwa naku, sai kuma kumfa ta zo muku daga kowane guri, su tabbatar da cewa halaka ta zo, ba wata rayuwa kuma bayan nan.
وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
To da zaran wato wannan iska ta zo ta kakkarya wannan jirgi ta rikita shi, sun tabbatar da cewa sun halaka, sai su dinga kiran Allah, suna risanawa, suna kaskantar da kansu ga Allah, suna cewa wallahi Ubangiji, in ka tsere da mu daga wannan musibar da muke ciki, za mu zama daga masu kaɗaita ka, kuma za mu gode maka.
فلما أنجيهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
To da zaran kuma Allah ya tsere da su, ya kuɓutar da su, ya amsa wannan addu'a tasu, sai kuma kaga sun koma suna shishigi a doron ƙasa ba da haƙi ba.
يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم.
Da can sun tsorata sun koma ga Allah, to kuma Allah ya amsa musu, ya ba su wato kariya, an sauka lafiya, sai ce an taka tsauri kenan, an dawo kan ƙasa. Ta ai da ƙasa da ruwa da sama duk ɗaya ne gurin Ubangiji. Yanda Allah yake kashe mutane a cikin jirgin ruwa, yake kashewa a sama, a ƙasa ma yana kashe mutane. Ba wata amana in ba amanarsa ba.
يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم.
Ya ku mutane, lallai sakamakon shishiginku ya tabbata akan kawo kanku.
متاع الحياة الدنيا.
Amfani ne kaɗan na rayuwar duniya.
ثم إلينا مرجعكم فننبئ.
Shi daga sama sai ya cuɗanya da tsirrai na ƙasa, sai kuma ya fitar da abin da mutane suke ci a gare shi ne daga abinci, da kuma abin da dabbobi suke ci ne daga ciyayi.
حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Har sai lokacin da wato lamarin mai zo wa wannan ƙasa, ta ɗauki abin da yake na adanta, tsiri ya fito kore shar gwanin sha'awa, sannan kuma ta ɗauki ado da wannan tsirrai da suke cikinta. Wanda suke cikin wannan ƙasa suka zata cewa sun samu tabbata da amfanar wannan abin tsiri da ya fito daga ciki, to shikenan sai lamarin mu ya zo mata a cikin dare ko kuma a cikin rana, sai mu nufi halakar da ita, sai mu mai da ita misalin kamar girbabban abu, kamar abin da aka daddatse aka datse ba komai wanda za ka yi amfana kuma a cikinta. To haka rayuwar duniya take.
نعم. كذلك
Kai ka ce ban taɓa zama a jiya ba.
نعم. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Irin haka ne muke bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani a cikinsu.
والله يدعو إلى دار السلام.
Allah subhanahu wa ta'ala a irin hikimarsa ina yawan kwatanta wato duniya, rayuwar duniya da ruwa. Sai Allah yana kwatanta duniya da ruwa, kamar ga ce mata'ul hayatid duniya, ina kwatanta yadda amfanin duniya yake da kuma irin yadda ita wato ruwa yake. Ruwa da duniya suna da kama, kamar da al-Imam al-Qurtubi ya haska irin waɗannan bayanan, cewa za ga ai shi ruwa in ya sauka baya tabbata a wuri. Yanzu yanzu nan ruwa zai sauka a gunnan ka gan shi malala ana maka shi, amma in an jima in ka dawo sai ga babu shi a gurin. To haka duniya take, duniya ba ta tabbata guri ɗaya. Yanzu yanzu nan za a ce yau wane shi ne shugaban guri kaza, shi ne shugaban ƙasa kaza, shi ne shugaban jiha kaza, a kwana ta sai ba shi ba ne kuma. Inda ruwa baya tabbata a guri ɗaya, duniya ma ba ta tabbata a guri ɗaya. Saboda haka za ga Allah yana kwatanta su da duniya ɗin da kuma shi ruwa. To sannan wata kamanceceniyar shine wato shi ruwa idan aka same shi ya wuce ka'ida, to kuma sai ya cutar. Ɗan kaɗan, ɗan gwargwado shi ake da buƙata. Idan da za a wato a share kwana 3 ko kwana 4 ana maka ruwa, me zai faru? Duk yadda aka yi ga buƙatar ruwa, to idan ya sauko ya wuce iya buƙatar da ake da shi, to ta'adi zai yi. To haka duniya take. In Allah ya baka daidai abin da ya baka, iya abin da zaka iya riƙe wato rayuwarka da shi, ka rufa kanka asiri da shi, shine zaman lafiyarka. Amma da ya shimfiɗa maka itan nan, aka saka maka ita mashasha, to in ba ya sa'a ba, ba za ka mai da duniya lafiya ba. Sai ɗagawa sai ta fito.
To an ga ruwa ya samu kama da duniya ta wannan tsallaken su ma. Eh, akwai waɗannan kamannin. Saboda haka za ga Allah yana yawan kwatanta ruwa da duniya. Eh. Sannan wata kama kuma, wato yadda aka ga ruwa, babu yadda za a yi ana maka ruwa ka fito waje ka shigo ka shiga inda ruwan ke ka sauka ka ce ba za ka jike ba. Ai sai an jike ko? To duk mutumin da ya shigar da kansa hayaniyar duniya sai ya ga wulakanci. Eh, in dai za ka ana maka ruwa ka ce ka fito kai wadaƙa ka yawo a ciki ka ce ruwa ba zai jiƙa ka ba, to haka duniya take. In ku ka shiga cikinta ka nutsa a ciki kana ta neman ta kame da kanka kare a cikin neman ta, to insha Allah sai ta wulaƙanta ka. Eh, to an ji wannan yanayin kamacece da take ta. Allah ka mana rufi.
والله يدعو إلى دار السلام.
Allah ku yana kiran ku zuwa gidan tsira, shine aljanna.
ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Yana shiryar da wanda ya so zuwa tafarkin sa mai da ci. Suna da sakamakon aljanna da kuma ƙari kan aljanna, shine ganin Allah subhanahu wataala.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Da kaskanci da wulakanci ba zai lulluɓe fuskar su ba.
أولئك أصحاب الجنة.
Wadancan ka su ne cikinta.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها.
Wanda suke aikata aiki mummuna shine shirka, to fa sakamakon shirka shine irin misalinta, shine wutar jahannama.
وترهقهم ذلة.
Kuma kaskanci yana lulluɓe musu.
ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما.
Yan wuta ba su da mai kare su daga azabar Ubangiji idan sun shige ta. Za ka ga fuskokinsu kai kaci an yanko musu wani yanki na dare wanda yake mai duhunta fuskokin nasu.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne 'yan wuta, su ne masu dawoma cikinta, ba za su fita ba har abada.
ويوم نحشرهم جميعا جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم.
Ka ambata wato ran da muke tashin su halittu baki ɗaya, muna cewa da su: ina abokan tarayyar da kuke riyawa cewa abin bauta ne tare da Allah?
نعم.
Eh.
فزيلنا بينهم.
Sai muka raba tsakanin gumakan da waɗanda suke bauta musu.
وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Sai abokan tarayyar su suka dinga cewa ai ba su suke bautawa ba, sun guje, sun wato zame kansu daga wannan bautar da suke musu.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Sana cewa Allah ya isa mai shaida, in ji su gumakan. Allah ya isa mai shaida tsakanin su da su. Suna cewa lalle sun kasance su marabkana ne ma gaburan bautar da suke musu, ba su ma san suna bauta musu ba.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله موليهم الحق.
A nan ne ake wato ake jaraba kowace rai da abin da ta aikata, ake mai da bayi zuwa Allah mahalicinsu na gaskiya.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Abin da sai kirkira na bauta wani Allah ya kawo gaburan su.
من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر.
Na'am. Ce ne wane ne wanda yake arzuta ku daga ruwa daga sama, yake ba ku tsare da gaskensa? Waye wanda yake mallakar wato kunnuwanku, yake halittar su da idan ku? Wa yake fitar da rayayye daga cikin matacce, yake fitar da matacce daga cikin rayayye? Waye mai tsara al'amura tsakanin halittun Ubangiji?
فسيقولون الله.
Da sannu za su gaya maka Allah ne yake wannan.
فقل فلا تتقون.
To kace masa yanzu kun san haka, amma dan me ba ku ba da gaskiya da Allah din?
فذلكم الله ربكم الحق.
To mahalicin wannan shine Allah mahalicin ku na gaskiya.
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Babu wani abu bayan gaskiya sai bata.
فأنى تصرفون.
Me yasa ake kawar da ku gabanin imani da Ubangiji bayan tsayuwar hujja a gare ku?
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
In haka ne kalmomin nan, kalmar nan ta Ubangijinka take tabbata ga kafirai, hakika su ba za su ba da gaskiya da Ubangiji ba.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده.
Tambaye su daga cikin gumakanku akwai wanda zai iya, akwai wanda yake farin halitta sannan bayan ta bata kuma ya sake dawo da ita?
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده.
To gaya musu Allah ne sarkin da yake farin halitta sannan ya dawo da ita bayan batanta.
فأنى توفكون.
Don me ake kawar da ku gabanin sanin haka da gaskata mai wannan?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق.
Tambaye su a cikin gumakanku akwai mai shiryawa zuwa gaskiya?
قل الله يهدي للحق.
Ce ni Allah ne sarkin da ke shiryar da kowa zuwa gaskiya.
أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدي؟
Ka ce musu yanzu wanda yake shiryawa zuwa gaskiya shi fi cancanta a bi, ko kun da baya shiryawa sai idan an shiryar da shi?
فما لكم كيف تحكمون؟
Me ya same ku? Me yasa kuke kanku wannan danyen hukuncin?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا.
Yawancin su ba sa bin komai a cikin lamarin su cikin bautar gumakansu dai sai dai zato.
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Shi ko zato dama baya wadatar da komai daga gaskiya.
إن الله عليم بما يفعلون.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da suke aikatawa.
ما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله.
Ba zai yiwu a ce wani alkur'anin kirkiro shi aka yi ba daga Ubangiji ba.
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Sai dai shi alkur'ani gaskatawa ne ga littafan da suke gabaninsa, sannan bayani ne shi na dukkanin abin da ake buƙata na hukunce-hukuncen shari'a da waninsu daga Allah Ubangiji talikai, wanda babu shakka cewa daga Ubangiji yake.
أم يقولون افتريه.
Bari dai wani yayi suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kago alkur'ani.
قل فاتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am. To gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, tunda kun ce shine ya kago alkur'ani, ai kuma larabawan ne, in fasaha ce kuma kuna da ita, to kuma ku kawo irin misalin alkur'anin in kun kasance masu gaskiya kan cewa kirkiro waye.
نعم.
Ku kawo kuma.
نعم.
Eh.
وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Sannan ku kirawo duk wanda ku ga dama akan su zo su taimake ku akan kawo irin misalin alkur'ani in kun kasance masu gaskiya.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تاويله.
Bar dai sun kareta da abin da wato ba su san iliminsa ba kuma fassarar su bai zo musu ba.
كذلك كذب الذين من قبلهم.
Kamar haka ne wanda ke gabanin su ke karetawa ga manzannin su.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Ka duba ka gani ya sallallahu alaihi wasallam, ya ƙarshen masu kareta annabawan su ya kasance.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به.
Akwai daga cikin wanda suke kafirai a cikin Makka, akwai wanda sun ba da gaskiya da manzon Allah, suna ba da gaskiya da shi, akwai wanda ba za su ba da gaskiya da shi ba har abada.
وربك أعلم بالمفسدين.
Ubangijinka ne masani da mabarnata.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم.
In sun kareta ka ya sallallahu alaihi wasallam, to ce ne musu ni sakamakon aiki na ya tabbata a gare ni, kuma sakamakon naku ya tabbata a gare ku.
أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Ku kubutattu ne daga abin da nake aikatawa, ni ma kubutacce ne daga abin da kuke aikatawa, ma'ana kowa aikinsa za a saka masa da shi.
ومنهم من يستمعون إليك.
Akwai daga cikinsu wanda suke sauraron ka idan kana karatun Alkur'ani.
أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون؟
Yanzu sallallahu alaihi wasallama kai ne za ka iya jiyar da kurama ko da sun kasance Allah bai kaddara musu jin abin da za ka faɗa musu ba? A'a.
ومنهم من ينظر إليك.
Akwai daga cikinsu wanda in kana karatu yake duba zuwa gare ka.
أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون؟
Ya sallallahu alaihi wasallama, yanzu kai ne za ka shiri makafi ko da sun kasance ba sa gani?
إن الله لا يظلم الناس شيئا.
Wallahi Allah baya zaluntar mutane komai.
ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Sai dai mutane su suke zalunta kawo kansu. Duk abin da mutum ya yi tsakaninsa da Allah, mutumin da ya saba da cewa yana ganin alkhairi daga Allah, yana ganin karamci daga Allah, kuma sai ga sabanin wannan, to in aka bi in ya bi ya tunani, to zai ga cewa shi ya jawo Allah ya canja masa. Wannan faɗi na Allah subhanahu wataala yana nan: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Duk abin da mutum yayi, shi Allah ke saka masa da shi.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم.
A ran da muke tashin su, za ka ga cewa wato mun tashe su, ba sa iya sun tashi daga kaburban su, kai ka ce ba su taɓa zama cikin kabarin ba sai sa'a ɗaya tal daga cikin wuni. Idan sun tashi a farkon tashin nan, za su dinga ɗan fahimtar junansu kafin tsanani ya tsanani, ya zama kuma kowa ba gane kowa, kowa ya ta kansa.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Wallahi masu karyatawa da gamuwa da Allah tashin alkiyama sun taɓe.
وما كانوا مهتدين.
Su kasance shiryayyu ba.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, In muka ga dama sai mu nuna maka shashin abin da muke musu alƙawari da shi na azaba, sai ka gan shi a rayuwarka. In ka gani to shi ne. In kuma mun ga dama ba za mu nuna maka ba, sai mu karɓi ranka kafin mu yi musu azaba.
نعم.
To da dai mu musu azaban nan a gaban idonka da mu musu azaba bayan mun karɓi ranka, duk dai mu kuma su ta tabbata zuwa gare mu.
ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Sannan Allah mahalarci ne ga abin da suke aikatawa.
ولكل أمة رسول.
Kowace al'umma mun aika musu manzo da yake kiransu zuwa kaɗaita mu.
فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Amma idan manzon su ya zo musu da gaskiya sai su ƙaryata shi. In su ƙaryata ɗin nan sai a hukunci tsakaninsu da adalci, kuma ba za a zalunce su da komai ba. In ba su ba da gaskiya ba, halakar da su Allah yake yi.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Masu musun alƙiyama suna cewa yaushe ne alƙawarin tashin da azabar in kun kasance masu gaskiya cikinsa?
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Ce ne ni fa bana amfanar, bana mallakar wato wata cuta in ijiye wa kaina ita, ko wani amfani da zan jawo shi a karan kaina, sai da abin da Allah ya so.
لكل أمة أجل.
Kowace al'umma mun sanya mata mudda lokacin da za mu halakar da ita.
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idan lokacin su yayi ba za su gabaci wannan lokaci da misalin sa'a ɗaya ba, ba kuma za su jinkirce shi da misalin sa'a ɗaya ba.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Ce ne ku bani labari, in azabar Allah ta zo muku a cikin dare ko ta zo muku da rana, to menene abin da masu laifi suke garajen neman saukarsa na azaba a tare da su?
أثم إذا ما وقع آمنتم به.
Yanzu jira kuke yi sai azaba ta zo ta auku akan ku sannan za ku ba da gaskiya da Allah?
آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
To idan ku a sannan kuka ce kun ba da gaskiya, Allah ba zai karɓa ba. Sai ce sai yanzu za ku ba da gaskiya da ni, da can kuna cewa ai maza maza a sauka muku da abin da yake na azabar Ubangiji din.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد.
Sannan sai a ce da wanda suke zalunci ku ɗanɗani azabar kunyata, azabar dawama cikin wutar jahannam.
هل تجزون هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Ba za a saka muku da komai ba sai da abin da kuke aikatawa.
ويستنبئونك أحق.
Suna tambaye ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai shin abin da kake musu alƙawarin da shi na azaba da tashin alƙiyama wai gaskiya ne?
هو.
Shi ɗin abin da kake musu alƙawari da shi?
قل
Ce ne musu i.
وربي.
Ina rantsuwa da Allah da ya halicce ni.
إنه لحق.
Cewa wallahi tashin alƙiyama nan da ake gaya muku wallahi gaskiya ne kuma sai ya auku.
وما أنتم بمعجزين.
Kuma in lokacin yayi kowa za ku yi tserewa Allah ba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به.
Wallahi idan wannan rana ta yi, da a ce wata rai kafira abin da yake a duniya gaba ɗaya nata ne, ta san ta miƙa shi za a karɓi fansa a fashe mata azaba, wallahi da ta miƙa don ta fashi kanta.
سبحان الله. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
A ran nan suka dinga asirce nadama sanda suka ga azaba da ganin idan jinansu.
وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Aka yi hukunci tsakanin halittu da adalci, su ba za a zalunce su komai ba.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am, lalle abin da ke sammai da ƙasai duk na Ubangiji ne.
ألا إن وعد الله حق.
Na'am, wallahi alƙawarin Allah da tashin alƙiyama gaskiya ne.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
هو يحيي ويميت.
Allah ne sarkin da yake kashewa kuma shi ne wanda yake rayawa.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku da ayyukanku.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ku mutane, wallahi wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, shine Alƙur'ani. Waraka ta zo muku, shine abin da ke cikin Alƙur'ani din, da waraka daga duk abin da ke cikin kiraza da daga aƙidoji ɓatattu da shakka, duk maganin sa yana cikin Alƙur'ani, da shiriya daga bata da rahama ga muminai da shi Alƙur'anin.
قل بفضل الله وبرحمته.
Ya musu ya sallallahu alaihi wasallama, da fadlullahi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da rahmatullahi shine manzon Allah din dai sallallahu alaihi wasallama.
فبذلك فليفرحوا.
To su dinga farin ciki da wannan, su farin ciki da fadlullahi, su farin ciki da rahmatullahi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin abin da ke bayyana wato muhimmancin farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin maulidinsa. Shine fadlullahi, shine kuma rahmatullahi. Ya faɗa ya ce Allah ya kira shi da wannan sunan, duk Allah ya bashi su.
هو خير مما يجمعون.
Yin wannan farin ciki shi ya fi alkhairi daga duk abin da suke tarawa na duniya.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا.
Ce ne ku bani labari abin da Allah ya sauka muku na daga arziki, kuka sanya abin halattawa da abin haramtawa daga cikinsu. Misalin kamar wannan taguwoyi da kuke cewa na gunki ne, su uban mata da uban maza da kuma bayan gunki da sauransu.
قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
Ce ne musu Allah ne muku izini na halatta abin da bai halatta ba da haramta abin da bai haramta ba, ko ku dai kuna ƙaga wa Allah ƙarya ne?
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة.
To yanzu me ya zaton waɗanda sai ƙaga Allah sai ƙaga wa Allah ƙarya ran alƙiyama? Suna zaton Allah zai ƙyale su ba zai musu azaba ba? Ai ba zai ƙyale su ba.
Lallai. إن الله لذو فضل على الناس.
Wallahi Allah ya tabbata ma wajen fifiko ne ga mutane.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai dai yawancinsu ba sa gode wa Ubangiji.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Ba ka kasancewa ya sallallahu alaihi wasallama a cikin wani sha'ani ko kuma abin da kake karantawa na daga lamarin Ubangiji ko abin da ake saukar maka na Alkur'ani, kuma ba ku aikata wani aiki ya ku al'ummarsa komai kankantarsa, face mun kasance muna masu yin shaida kan abin da kuke aikatawa sanda kuke kutsawa cikinsa.
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Babu abin da yake ɓuya gaban ilimin Ubangijinka. Abin nan ya kasance misalin ƙwayar zarra ne, ko ku abin da yake mafi ƙanƙanta daga ƙwayar zarra ɗin ne, ko kuma wanda yake cikin ƙasa ko a cikin sammai, mafi ƙanƙanta ko mafi girma, face sai ya tabbata a cikin littafi Lauhul Mahfuz.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, wallahi waliyan Allah ba tsoro gare su ran alkiyama, sannan ba za su yi bakin ciki ba a ranar alkiyama.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Su waye auliya'ullahi? Allah ya ce su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji, sannan suka kasance suna jin tsoron Allah. Menene taqwallahi? Imtisalu amrihi wa nahyihi, wato mutum ya zama yana ƙoƙarin bin abin da Allah ya umarni na alkhairi, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, mutum ya zama yana yin sa. Abin da Allah ya hana, kada kai kaza, kada kai kaza, kada kai kaza, iya ikon mutum ya zama yana yin wannan abu. Ga imani ya samu a matakin farko, imani da Allah subhanahu wataala da taqwallahi da tsoron Allah su ne mabuɗin samun wilaya. Wanda Allah ya bashi wannan, ko da ba a samu karama tare da shi ba, to Allah ya bashi wilaya da cikin wilayatul lahi. Imani da Allah, bayan imani da Allah ya tabbata, kuma taqwallahi. Taqwallahi abin da malamai suka fassara ta shine kayi abin da Allah ya ce kayi, kamar abin da Allah ya ce ka bari. Allah ya baka wannan, shi ke ta godiya gare shi. Ko ba ga wani abu na ke al'ada tare da kai ba, to insha Allah kana cin auliya wallahi.
لهم البشرى، نعم، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Waɗannan auliya wallahi suna da albishir a cikin rayuwar duniya da kuma wato a rayuwar lahira. Shine a rayuwar duniya din mafarki na gari da za a dinga yi ana nuna musu, a dinga ganin su a cikin mafarkai na alkhairi. Irin waɗannan bayan Allah sai ka ga da yawa mutum sai ya zo yana neman wato Allah ya nuna masa manzon Allah sallallahu alaihi a cikin mafarki. Sai ka ga Allah sai ya hore maka, sai ka mafarki, sai ka ga wani daga cikin irinsu, sai kuma manzon Allah ya ce maka ai shi ne, amma ba a cikin surar da kake zaton za ka gan shi a ciki ba. To dama kuma ya faɗa ya ce wato yakan bayyana a cikin mafarki a cikin surorin masoyansa. Shi shaidan baya kwatantarsa, amma kuma yana bayyana a cikin mafarki a cikin surorin waɗanda suke masoyansa. To da yawa waɗanda suke ake musu bisharar cewa an mafarki da shugaba alaihi salatu wasalam ya bayyana a cikin surarsu, to wani nau'i ne na samun wilaya. Kuma shi mafarki cikarsa tana da alaƙa da tsarkin zuciyarka. Wanda ya fi ka tsarkin zuciya zai fi ka hasken mafarki. Misali yanzu wato wanda yake son mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan zuciyar ta haskaka, ta yi tsarki irin yadda ya kamata, to ganin da zai yi masa zai fi ganin da kai za ka yi masa.
Misali kamar bishiya ce wanda idan tana can nesa da kai, wanda yake kusa da kai zai fi ganin wannan bishiya fiye da kai za a ganta. La'alla wanda ya zo kusa da ita gashi ga ta ma yan ganyayyakin da zai gane cewa ganye ga ma yadda ganyenta yake, ga yanda ɗanta yake, ga ɗan itaciyar ta yadda yake. Amma wanda yake a nesa ba zai ganta irin yadda wanda yake kusa da ita zai gani ba. Saboda haka wanda ya fi ka tsarkin zuciya zai fi ka mafarki mai haske sosai. Mafarkin za a gani wani sai tashi yana so ya gan shi, sai ya ga wani a cikin masoyansa, wani kuma sai ya gan shi a cikin irin yanayin kamannin nasa sallallahu alaihi wasallam, sai ya gan shi a cikin yanayin kamannin nasa. Kai ƙaruwar lahi ma akwai waɗanda ma suke ganin sa a zahiri ma akwai su, saboda Allah bai rufe ƙofar ganin annabi da kuma mala'ika a cikin zahiri ba. Kwanaki muke bayanin cewa al-Imam Suyuti ya yi makala, yana da kyau mutane su neme ta a ga wannan bayanan. Ya yi makala, ya yi kawo hujjoji masu kyau masu haske wanda za ka ga abin ɓaro-ɓaro. Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabi wal malak, sunan makala da yake nan, haskaka duhu a cikin yiwuwar a iya ganin mala'ika ko a iya ganin annabi. Ya yi bayani sosai akan wannan. Ga sahabban annabi sallama, sanda sai na Umaru, wato sanda Jibril ya zo da bayanin imanu, ihsanu, islamu, ai sahabban da ke tare da shugaba a sannan ai sun ga Jibrilu, sun gan shi, gashi na cikin hadisi na Umar almuttafaqu alaihi. Saboda haka ana iya gani. Na'am.
لا تبديل لكلمات الله.
Ba musanyawa ga kalmomin nan na Ubangiji.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
ولا يحزنك قولهم.
Faɗansu da suke gaya maka ya sallallahu alaihi wasallam, sai su bushi iska su dinga cewa da shi wai shi ba manzo ne na Allah ba. Allah ya ce duk in sun gaya maka haka kada ranka ya ɓaci.
إن العزة لله جميعا.
Lalle buwaya dai ta Allah ce baki ɗaya.
هو السميع العليم.
Shine mai jin maganganu, masani da halin bayansa.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض.
Na'am, lalle abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne, mallakar su da halittarsu da bautar su.
وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء.
Waɗanda suke bautawa ba Allah ba, ba abokan tarayya ne ba ga Ubangiji.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba sa bin komai cikin bautar gunki sai zato kawai.
وإن هم إلا يخرصون.
Wasu ba sa cikin komai cikin cewa gunki zai ceto sai dai cikin ƙarya.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Shine Allah da ya halitta muku dare don ku dinga samun nutsuwa kuna hutawa a cikinsa. Ya halitta muku wuni don ku dinga ganin abin da ke cikin, kuna neman rayuwarku a cikinsa.
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wallahi cikin wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu jin abin da ake faɗa musu jin karɓa.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Suka dinga cewa wai Allah ya rage ɗa. Tsarki ya tabbata wa Allah gaba da riƙon ɗa.
هو الغني.
Allah ne mawadaci gabaran kowa, gabaran komai.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke samai da ƙasai na Allah ne, mallakar su da halittarsu da bautarsu, don haka ta ina kuma zai buƙaci wani ɗa?
إن عندكم من سلطان بهذا.
Shin kuna da wata hujja ne ta wannan abin da kuke dangantawa Allah na abokin tarayya?
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Dan me za ku danganta wa Allah abin da ba ku da ilimi a cikinsa?
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Ce ne lalle waɗanda suke ƙagawa Allah ƙarya ba za su rabauta ba.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Jin daɗi ne kaɗan za su ji daɗi da shi a duniya, sannan zai kau a iya muddin rayuwarsu, sannan kuma za mu koma da su zuwa lahira mu ɗanɗana musu azaba matsananciya bayan mutuwarsu.
سبحان الله. نعم.
Saboda abin da suke kafircewa da shi.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, labarta wa mutanen Makka labarin annabi Nuhu lokacin da yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, in dai zama na a cikin ku ya takura muku, na zauna cikin ku shekara 1000 babu 50, ina tunatar da ku, ina muku wa'azi da ayoyin Allah, to in dai na takura muku, to ni ga Allah ne dogara.
فأجمعوا أمركم وشركاءكم.
To ku tattara lamarin ku baki ɗaya, ku tattara abokan tarayya ku baki ɗaya.
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
Sannan lamarin ku kada ya zama a rufe, wato kada ya zama a rufe, ku tattara abokan tarayyar ku, kada ku wani abu a rufe, duk ku haɗa ƙarfin ku, kada ku saurara mu. Duk abin da kuke ganin za ku yi mun na cutarwa, bismillah, ku zo ku yi.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
In kun ba da baya gabarin ida aike na, ni ban tambaye ku lada bisa ida aike na ba.
إن أجري إلا على الله.
Lada na bai kasance ba sai ga Ubangiji.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
An umarce ni in kasance daga musulmi.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف.
Sai mutanen Annabi Nuhu suka karyata shi, sai muka halakar da su, sai muka tsere da shi da shi da wanda suka ba da gaskiya tare da shi a cikin wannan jirgin ruwa nasa. Muka sanya wato waɗanda muka tsere ɗin masu mayewa a bayan ƙasa bayan mun shafe masu kafircewa.
وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Sai muka natsar da wanda suka karyata da ayoyinmu da ruwan tufanu. Ka duba ka gani ya sallallahu alaihi wasallama, ya ƙarshen kafirai ya kasance waɗanda ake musu wa'azi amma ba su karɓa ba.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل.
Sannan muka dinga aiko manzanni bayan Annabi Nuhu, muka aiko su Annabi Ibrahimu, Annabi Hudu, Annabi Salihu. Suka zo mutanensu da hujjoji bayanannu, amma ba su ba da gaskiya da su ba, su karyata da su.
كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Haka nan muke ɗaurewa a cikin zukatan wato maɓannata, ba sa ba da gaskiya da manzannin Ubangiji.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Bayan waɗannan annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Hudu, Annabi Salihu, sai muka sake aiko kuma Annabi Musa da Annabi Harunu zuwa mutanen Fir'auna da shi da mutanensa da ayoyinmu guda tara, amma sai suka girman kai ga barin ba da gaskiya da su, suka zama mutane halakakku.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Lokacin da gaskiya ta zo musu daga gare mu, sai Fir'auna da mutanensa suke cewa lalle wannan tsafi ne mabayyani.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم.
Annan Musa yake cewa yanzu za ku dinga cewa da gaskiya sanda ta zo muku, ku dinga ce mata tsafi ce?
أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Yanzu wannan abin da zo muku da shi tsafi ne, kuma kun san matsafa inda diske ba sa rabauta.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Sai suka dinga cewa da Annabi Musa ya zo musu ne dan ya kautar da su gaban abin da suka samu iyayensu a kai na bauta wani Allah. Suka ce su ba za su bayar da gaskiya da Annabi Musa da Annabi Haruna ba.
نعم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Fir'auna ya ce a je a zo masa dukkanin matsafi mai gogewa a cikin sanin ilimin tsafi.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Lokacin da wayannan matsafa suka zo, Annabi Musa ya ce to ku jefa abin da za ku jefa.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر.
Lokacin da suka jefa abin da suka jefa, Annabi Musa ya ce to wannan abin da kuka jefa fa tsafi ne.
إن الله سيبطله.
Kuma yanzu yanzu da za ku ga Allah ya lalata shi.
إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Wallahi Allah baya kyautata aikin mabannata.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Allah yana tabbatar da gaskiya da kalmominsa ko da mabannata sun ki haka.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم.
Babu wanda ba da gaskiya da Annabi Musa sai wato daga cikin zuriyarsa sai 'yan mutane kaɗan, su ma sun ba da gaskiya ɗin ne a bisa tsoro daga Fir'auna da mutanensa, suna gudun kai fitince su yi musu azaba.
وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Wallahi Fir'auna mai girman kai ne a doron ƙasa, wallahi yana cikin mabannata a ƙasar Misra.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مؤمنين.
Annan Musa ya ce Annan Musa ya ce ya ku mutane na, in kun kasance kun ba da gaskiya da Allah to ku dogara gare shi in dai kun kasance musulmi.
مسلمين. فقالوا على الله توكلنا.
Suka ce mun dogara ga Ubangiji.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Ya Ubangiji mu kar ka mai da mu fitina ga mutane azzalumai.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Ka tsira da mu da rahamarka daga mutane kafirai.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Muka yi wahayi zuwa Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harunu, muka ce ku riƙi wato ga mutanenku, ku riƙi a cikin Misra, ku riƙi gidaddajinku, ku mai da gidajenku masallatai, saboda in kun fito abin da Fir'auna yake muku na kisa da azaba da wulakanci, ku dinga sallolinku a cikin gidaddaji kuma
وبشر المؤمنين.
Kuma Annabi Musa kai albishir ga muminai daga cikin wanda suka ba da gaskiya da kai da aljanna, su zauna a gidajensu. Za a ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suna ɗaukan yanayi a lokacin wato yanayin zamaninsu, irin yadda Annabi Musa ya fama da Fir'auna, ya hana shi sakat, idan ga kashe masa mutane, ina wulaƙanta masa mutane. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fama da mutanen Makka, Quraishu Asudu, suka zama suna matsayin Fir'auna din. Abinda Fir'auna yake mutanen nan Musa, shi Quraishawa suka dinga wa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wuya ta wuya aka ce Annabi Musa ya mai da mutanensa su daina fitowa waje suna ibada, su ɓuya a gidajen su dinga ibada su a cikin gidajensu. Haka manzon Allah ya ce da mutane sahabbai su dinga gida zuwa gidan Arkamu su dinga ɓuya suna musulunci sa nan su isu a ɓoye. Haka Allah ya yi. Abinda Allah ya wa Annabi Musa ya share Fir'auna ya halakar da shi a ƙarshen lamari shine abinda Allah ya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan Quraysh duk sun gama abinda za su yi, sun yi sun gama, Allah ya share su, aka warkar wa manzon Allah sallallahu alaihi duk wannan damuwar. Makkan aka bashi ita, ya dawo ya zama shi ne cikin ta, sai abin da ya ga dama yi. Inda Allah ya share wa Annabi Musa wato Fir'auna da mutanensa, aka kashe su, aka mallaka musu lamarin Misra din, haka Allah ya share Qurayshawa, aka mallaka manzo Allah lamarin Makka, ya dawo sai abin da ya ga dama, sai abin da ya a cikinta. Saboda haka yanayin tsarin zubin Annabi Musa yana kama da yanayin zubin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsu. Allah ya ba mu albarkacin su.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Annabi Musa ya ce, ya Ubangijinmu, hakika kai ne ka bai Fir'aunu da mutanensa kayan ado da dukiyoyi a cikin rayuwar duniya da ƙawa a cikinta.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Ubangiji, ka ba su, amma ƙarshen lamarin fa za su dinga ɓadda mutane ga barin tafarkinka.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Bayan sun tabbata masa cewa ba za su ba da gaskiya da shi ba, shikenan sai musu muguwar addu'a: ya Ubangijinmu, ka shafe dukiyoyin da ka bai wa mutanen Fir'aunu baki ɗaya, ka tsananta a cikin zukatansu, ka ɗaure ta kar kada gaskiya ta ba da ta shiga cikin zukatansu ta imani, har sai sun ga azaba matsananciya.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Allah ya ce, ya Musa, ya Harunu, an amsa addu'a ku, amma ku ci gaba da abin da kuke na kira zuwa Allah.
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Kada ku dakata tafarkin waɗanda ba sa sanin shari'a. Allah ya shafe dukkanin abin da wani mutumin Fir'auna ya mallaka na gwalagwalai. Dama an san mutanen Misra da sarrafa gwalagwalai. Sai suka waye gari duk abin da suka mallaka ɗin nan, Allah ya mai da gwal din ya zama dutse, an shafe shi ya zama dutse. Fir'auna kuma Allah ya halakar da shi.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Muka tsallakar da Banu Isra'ila wannan kogi na Misra. Sai bayan sun wuce, Fir'auna ya toshi da mutanensa, izo ina shishigi, ina zalunci, yana ganin cewa wato zai yi abin da yake so kan mutanen Annabi Musa, zai halakar da su.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai daga sanda wato mutanen Annabi Musa, Allah ya ba wa Annabi Musa umarnin cewa ya daki wannan ruwa da sandansa. Annabi Musa ya doki wannan ruwa, kogi tsage biyu. Kowane tsagi ya tafi, ya tafi, tafi, ya zama misalin kamar wani katon dutse. Aka busan musu da wannan tabo, suka taka suka wuce lafiya kalau, suka tsallake. Ashe Fir'aun yana baya, sai ya fara alfahari yana cewa, ba kwa gani, saboda ai dan saboda na taho ne aka ma sa kogin ya tsage. Ba yana cewa shine arabul ala ba, yace wai shi aka yi wannan abun ma. Saboda aka ya fara wannan ɗagawar. Sai da mutanen Annabi Musa suka wuce baki ɗaya, shi kuma nasa suka taho. Na farko suka fara shiga, suka fara shiga, sai da suka kai Suka gama shiga gaba ɗayan farko, na baya sun gama shiga, na gaba ba su fara fita ba. Sai Allah ya ce ruwan ya haɗe, sai aka haɗe su baki ɗayansu.
نعم.
Sai a wannan hali Fir'aun yana ganin wannan bala'i, sai ce Allah, yanzu na tuba. Eh, Allah, na tuba a wannan lokacin. Kuma ya ce ya ba da gaskiya da waɗanda sarkin da Banu Isra'ila suke ba da gaskiya da shi, kuma wa ana minal muslimina, shi yana cikin musulmi. To duk waɗannan kalmomi guda uku babu kalmar da ake shiga musulunci da ita. Eh, cewa amantu, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'ila, ba a shiga musulunci da wannan kalmar. Inni tubtu ana, ba a shiga musulunci da ita. Eh, wa ana minal muslimina, ba a shiga musulunci da ita. Duk waɗannan guda uku ba a shiga musulunci da su, sai ka ce la ilaha illallah. Eh, Allah ya hana shi dan kada ya rahmatin da Annabi Musa ya riga ya roƙa cewa kar a bashi cika da imani. To ga bai cika din ba. Eh, duka annabawa, wato idan mutum ya kalmar shahada la ilaha illallah, shikenan ya shiga musulunci. Amma namu annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine wanda sai ka ƙara da Muhammadu Rasulullahi. A ci al'ummar Annabi Isa da ka ce la ilaha illallah shikenan. Annabi Adamu la ilaha illallah shikenan. Amma namu sai ka ce ashhadu la ilaha illallah anna Muhammadar Rasulullahi, sannan musulunci zai tabbata. To a cikin waɗannan ko guda ɗaya Fir'auna bai iya yin ko guda ɗaya.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce sai yanzu za ka ba da gaskiya da ni bayan ka saba min tintin tintini, ka zama daga cikin mabannata.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Allah ya ce a yau za mu tsere da kai, kai Fir'auna, da kai da gangar jikinka, don ka zama aya ga wanda suke bayanka su samu izina daga gare ka.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Sai na Abdullahi bin Abbasin yake cewa wato Banu Isra'ila ne suka dinga suka fara shakka akan mutuwarsa. Anya akwai irin azaman nan ta Fir'auna, girman mulkin nan na Fir'auna, anya akwai Fir'auna zai mutu? To sai Allah ya ce to shikenan, bara mu wurga ka, mu wurga gawar taka, kowa ya zo yau ga gawar Fir'auna. Aka wurgo shi gefen ruwa ya fito tsirara, kowa ya zo gan shi. Fir'auna ne dai ya gama da'awar rububiyya da uluhiyya, gashi kuma yana jussa, yana gawa yau.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Wallahi yawancin mutane marafkana ne gabarin ayoyinmu.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات.
Wallahi mun zaune da Banu Isra'ila gurin zama na gaskiya, shine ƙasar Sham da ƙasar Misra, muka azuta su daga daɗaɗa.
فما اختلفوا حتى جاءهم العلم.
Wasu dinga sabawa, wasu suka ba da gaskiya, wasu kuma suka kafirce ba, har sai lokacin da ilimi ya zo musu.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wallahi Ubangijinka yana hukunci tsakanin su ran alkiyama cikin abin da suke sassabawa cikin sa.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce masa in ka kasance kana cikin wani abu na kokonto na abin da muka saukan maka na daga isoshin nan na annabawa a takadiri, to ka tambayi wanda suke karanta Attaura tun kafin kai, za su baka labarin duk abin da muke baka labari akwai shi a cikin talifan da muka ba su kafin naka na Alkur'ani. Manzo Allah yana jin wannan ya ce Ubangiji, la ashku wala as'alu, wallahi Allah ba na kokonto, ba zan kuma tambayi kowa ba, na yarda da abin da ka gaya mu.
لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Wallahi gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, kada ka zama daga masu yin kokonto da ita.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Kada ka zama daga wanda suka karyata da ayoyin Allah, sai ka zama daga cikin masu hasara.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Wallahi wanda kalmar nan ta Ubangijinka ta tabbata a gare su ba za su ba da gaskiya ba.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Inda ma kowace aya za ta zo musu ba za su ba da gaskiya ba har sai sun ga azaba mai raɗaɗi.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس.
Da dai wato ba wata jama'a wadda ta ba da gaskiya da Allah da aka kira ta bata ba da gaskiya ba, kuma ba da gaskiya yi mata amfani, sai mutanen Annabi Yunusa. Su ma kuma Ba su jinkirta sai da azaba ta fara sauka ba.
نعم. لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Sanda suka ba da gaskiya da Allah, to sai muka yaye musu azabar kunyata a cikin rayuwar duniya.
ومتعناهم إلى حين.
Muka jiyar da su daɗi zuwa ƙarewar ajalinsu.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Wannan hali da ake ciki a yanzu, ake ganin waɗansu sun ba da gaskiya, wasu ba su ba da gaskiya ba. Haka Allah yake so, haka ya tsara. Yace wallahi da ya ga dama, da duk wanda suke doron ƙasa baki ɗaya su ba da gaskiya da Allah, sai a waye gari kowa ya musulunta.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Yanzu kai ne mai tilasan mutane har su kasance mu'minai, ya sallallahu alaihi wasallama?
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Ba zai yi ga wata rai ta ba da gaskiya da Allah ba sai idan Allah ya so haka da gare ta.
ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Allah yana sanya azabarsa ga waɗanda ba sa tunani cikin ayoyinsa.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض.
Ce ne ku duba ku gani menene a cikin samai da ƙasai, ku musu duba na samun izina.
وما تغني الآيات والنذر، وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Da ayoyi da manzanni ba za su wadatar da komai ga mutane waɗanda ba sa wa'azantuwa ba.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟
Ba kuma suke sauraro ba masu ƙaryata ka, ya sallallahu alaihi wasallama, sai irin misalin kwanakin waɗanda suka wuce gabaninsu na al'ummatan da suka zo kafin kai.
قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ce ne musu, ya sallallahu alaihi wasallama, ku yi sauraron azaba, ni ma ina cikin masu yin sauraro a tare da ku.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا.
Sannan muna ta tserar da manzanninmu da waɗanda suka ba da gaskiya tare da su.
كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Kamar haka ne ya zama haƙƙi ne gare mu, Allah ya ɗora wa zatinsa subhanahu wata'ala tsere da mumini daga dukkanin damuwa da suke cikinta. Ubangiji, muna neman, muna roƙonka ka yaye mana wannan damuwa da muke ciki, halin rayuwa da tsananin rayuwa da muke fama da shi. Allah, yadda ke wannan alƙawari, Allah ka tabbatar mana, ka yaye mana.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله.
Ce ne ya ku mutane, in kun kasance cikin kokonto a cikin addini na, to ni ba zan bauta abin da kuke bauta ba, Ubangiji.
ولكن أعبد الله الذي يتوفيكم.
Sai dai ina bauta wa Allah ne sarkin da yake karɓar rawukanku.
وأمرت أن أكون من المؤمنين.
An umarce ni in kasance daga muminai.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا.
An umarce ni cewa in tsaye da fuskata ga addini, addinin totar, wanda wato yake kaucewa ga barin kowanne sai zuwa musulunci.
ولا تكونن من المشركين.
An ce da ni kan kasance daga mushrikai.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
Kada ka bauta wa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta amfana maka komai ba, kin bautar ba zai cutar da kai da komai ba.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
In ka aikata haka a takadiri, to hakika kai kana daga cikin azzalumai.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
In Allah ya shafe ka da abin da yake mai cutarwa, babu wanda yake da ikon da zai yaye maka wannan sai Ubangiji.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
In kuma Allah ya nufe ka da alkhairi, to ba wanda yake da ikon da zai kawo maka da wannan fifiko da Allah ya nufe ka da shi.
يصيب به من يشاء من عباده.
Yana samun wanda ya ga dama da alkhairinsa daga cikin bayinsa.
وهو الغفور الرحيم.
Shine mai gafara mai rahama ga bayinsa.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Ce ne ya ku mutane, lalle gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wanda ya shirya, sakamakon shiryarsa ta tabbata a kansa.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Wanda ya bata, sakamakon batansa ya tabbata a kansa.
وما أنا عليكم بوكيل.
Ni ba mai tilasa ne gare ku kan ba da gaskiya ba.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله.
Ka ba abin da ake wahayinsa zuwa gare ka daga Ubangijinka, ya sallallahu alaihi wa sallama, kai juriya har dai Ubangiji ya hukunci.
وهو خير الحاكمين.
Allah ne fiye masu iya hukunci.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام ر.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Littafi ne da aka rarrabe ayoyinsa, sannan kuma aka yi bayaninsa daga sarki mai hikima kuma masani a cikin ayyukansa.
ألا تعبدوا إلا الله.
Abin da ke cikinsa shine cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah shi kadai.
إنني لكم منه نذير وبشير.
Wallahi ni mai gargaɗi ne mai kiyayewa gare ku, mai bayyana gargaɗi gare ku.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Lalle ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi, zai kyauta muku, sannan zai biya kowanne ma'abucin falala falalarsa da gare shi.
فإن تولوا وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
In ku sun ba da baya ga barin wannan, hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma a gare ku.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Ko kuma ku ta tabbata zuwa Allah, lalle Allah mai iko ne shi kan komai.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه.
Lallai sun kasance suna wato janye kirazansu wai don su ɓuya gaban Ubangiji yayin kusantar iyalinsu, ga wanda suke riya haka.
ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya ce na amsan da suke lulluɓe tufafinsu, Ubangiji yana sane da abin da suke asircewa da abin da suke bayyanawa. Ko kayi abu a fili ko kayi a ɓoye, Ubangiji yana kallon ka.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin da yake cikin zukatan bayansa. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya kyauta gabansa da bayansa. Allah ya ji kan magabatansa. Allahumma ya Allah ya wahidun ya ahad ya mujidun ya jawad infahna bi nafhati khairin mink تغنينا بها عمن سواك إنك على كل شيء قدير.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyan Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, ma'abota bukatu Allah ka biya bukatunsu, Allah ka biya namu bukatun. Ƙasar mu, jihar mu, Allah ya kwanta da hankulan mu, wanda ta shi hankalin mu Allah ka wani maganin sa. Allah ka taimaki musulunci da musulmi a ko'ina, inda duk musulmi jinin sa yake zuba, Palestine, ƙasar Sudan, ƙasar Yaman, Afghanistan, Lebanon da sauran ƙasashen musulmi, inda jinin musulmi ke zuba, Allah ya tsaye da shi. Allah ya kwato mutuncin musulmi da rawukansu da jininsu da amincinsu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.